Ka sani, wannan babbar gada wacce take gada ce an yi ta ne domin a sauƙaƙe zirga-zirga a wannan wuri. Kamar yadda ka sani, ga wannan babban asibiti na Murtala Muhammad, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan asibitoci a Najeriya da Afirka ta Yamma. Sannan kuma ga wannan babbar kasuwa, Kasuwar Rimi. Sannan kuma ga fadar Mai Martaba Sarkin Kano, ga kuma babban masallaci na cikin gari, ga kuma babban titi da ya fito daga Kasuwar Kurmi. To kowa ya san wannan guri, guri ne yake ba da matuƙar wahala a lokacin da ba fara wannan aiki ba. Sannan kuma wannan asibiti, kamar da kuke gani, wannan hanya ta raba shi kashi biyu. Akwai ɓangaren babban asibitin, sannan kuma akwai ɓangaren wajen haɗari da masu buƙatar wato magani na gaggawa. Fitowa daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare yana ba da wahala ƙwarai da gaske, musamman idan za a ɗauki marar lafiya a kai shi ɗaya ɓangaren, to sai an tsaye da motoci an daɗe kafin a kammala wannan. Saboda haka, maimakon a yi masa gada kamar irin wannan gadar domin a shige daga nan zuwa nan, sai muka ce tsaya mu masa hanyar kugere, hanyar ƙasa wacce take idan ka kuɗe daga wannan ɓangare na asibiti kai ƙasa, sannan sai ka bulla ɗaya ɓangaren ba tare da an san ma ina ka tafi ba. To wannan zai sauƙaƙa zirga-zirga tsakanin wannan ɓangare na asibiti da ɗaya ɓangaren. Muna tabbatar muku cewa ba na so in yi kuri, amma dai ina gayyatar ku, in an kammala wannan hanya ta ƙasa, za ku san cewa birnin Kano zai goga kafaɗa da kowane birni a duniya. To jama'a, assalamu alaikum.